Kawai bisa hatsari ake zaɓen irin waɗannan maudu'ai a sanya a cikin taron na jadawalin makon haɗin kai ba. Akwai darasi da ake so ya zama na an isar ga masu halartar taron da kuma al'umman da za su saurara nan gaba, ko a yanzu ko nan gaba. Ainihin shi ya sama yanzu abubuwan suna na asajjali. Wannan ba don komai ne saboda abubuwan da yanzu yake gaban wanda muke fuskanta. Ana son ya zama da kenan an ɗauki wani darasi, musamman ainihin ɗauko abin da ya shafi rayuwar Shehu Dan Fodiyo, kamar da maudu'in ya nuna cewa tasirin rayuwar Shehu Dan Fodiyo duk shekara ana sanyawa a babin ainihin tunatar da al'umma. Daga cikin wani abu muhimmi wanda jagora Malam Zakzaki Hafizahullah yake ambatowa, musamman irin lokacin da aka gabatar da wani jawabi akan Shehu Dan Fodiyo dangane da tasirinsa, yakan faɗi wani abu haka, yakan kawo misali. Akwai wani malaminsa wanda yake mutumin Pakistan ne, wanda har yake mamaki cewa wasu al'umman ƙasar nan da an ambaci ta musu batun ainihin jaddada addini, nan da nan sun fahimta. Sai ke tambayan su, malam, menene ya sa haka? Me yasa mutane al'umman nan sun san saƙon da tajdidi? Ya ce su a Pakistan an yi maganan jaddada addini ba kasafai mutane suke ganewa ba. Malami ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, sai a gaba a ganewa. To shine zama ke cewa to sirrin shine albarkacin tajdidin Shehu Dan Fodiyo, wanda har yanzu tasirin na nan daram, baka bukatan kai dogon bayani. Shi yasa har ma kullum malam kan jingina ainihin samun nasarar ci gaban wannan harka cikin sauri a cikin wannan al'umma ba wani abu ba ne illa tasirin jihadin Shehu ne. Saboda haka yanzu da ranar ka zo ka ce musu mun zo za mu yi irin abin da Shehu ya yi, ba ka bukatan kai dogon bayani, kowa ya sani me Shehu ya yi a wannan al'umma, da musulmi da wanda yake ba musulmi ma kowa ya sani. To shi yasa saboda haka babban tasirin ainihin wato jihadin Shehu shine yanzu al'amarin ya wanzu, ya zauna kwakwalen mutane. Karantarwa, in an ce an hana maganan ainihin jaddada addini, shikenan ka ce lallai mu tafarkin Shehu muke, muna son mu kawo gyara da sauyi irin yadda Shehu ya yi a cikin wannan al'umma. To ko wanda bai yi karatu ba ainihin zai fahimce ka cikin sauƙi. To saboda haka ya sa ainihin ake ta maimaita wannan. Na mun san cewa Shehu ba sarauta ya zo ya yi ko kuma da bakin bindiga, a karantar da al'umma ya canza al'umman nan zuwa addini. To yanzu irin wannan aiki ne jagora Malam Zakzaki Hafizahullah ya ɗauko na cewa a dawo da al'umma a bisa turban da ainihin Shehu ya aza wannan al'umma, a dawo da al'umma akan ainihin wato koyarwan addini a daidai wannan zamani ma da muke ciki. Tunda yanzu an jefa wa mutane cewa ainihin kamar yanzu lokaci addini ko yayinsa ya wuce. To Shehu ya za wani zamani wanda watakila ma nam ya bambanta da irin namu zamanin, amma irin wancan lokaci mafi munin zamani da gwagwarmaya da dagewa da karantarwa aka canza al'umma suka dawo ga addini. To mu ma mun zo a irin wani zamanin da yanzu an lalace, an saki hanyar addini, ana nema a kawo gyara. To dole kuma a ɗauko irin wancan salon, a karantar da mutane, a dage, a gamu da abubuwan da za a gamu da shi, amma an dogara da Allah da taimakon Allah, inda Allah ya taimake shi mu Allah zai taimake mu, za a samu nasarar kawo sauyi da gyara a cikin wannan al'umma din, domin rayuwar ta kyau a wannan rayuwa, a samu kuma kyakkyawan makoma gobe kiyama. Wannan shine babban manufa. To saboda haka Allah ya saka da alheri, muna fata kuma ya zama na ainihin ai yan uwa za a koma ɗauki rayuwar Shehu a karanta shi kuma a ɗabbaka a aikace. Don ta wannan hanya insha Allah ita wannan al'umma ganar da ita ainihin saƙon wannan dawa zai zama da sauƙi sosai su gane. Allah ta'ala ya ganar da mu, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah kuma sai dai watakila program din na yamma wanda yana nan tahe, saboda haka gara mu dan takaita saboda yan uwa an yi ta zirga-zirga cikin kwana biyun nan, ga kuma akwai sauran aiki. Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.